Idan aka yi maka haihuwa, maimakon wannan kuɗin da za ka ajiye ka je a sauke maka a kori kura ta ice, to da Allah ka aje kuɗinka, ka yi amfani da shi a kwana 7. Wannan kuɗin da za a sauke maka a kori kura suna da buƙatar kwana hudun farko, kowace rana ta farko kan tinkiya, kan tinkiya. Rana ukun ƙarshe kaza guda daidai. Wannan shi ake kira da haɗin mai jego. Allah saka mu iyayenmu da alkhairi, Ubangiji Allah ya saka musu da abubuwan da suka yi. Babu yadda za ka haɗa daure da yanzu. A da idan mace ta haihu, ice ake saukewa tsawon kwana 40, a ta tafasa ruwa ta shiga ciki, kuma a ringa watsa mata shi ko kuma a ringa tafka mata darbejiya. Ba laifi suka yi ba, wancan yanayin da wannan da bambanci. Yanzu an samu ci gaba na magunguna da sauransu. Sannan abubuwan da suke ci na da ba irin namu ba ne. Idan za su shanye wannan ruwan zafin da wannan tafkar da ake musu, wallahi 'yan matan yanzu, matan yanzu ba za su ɗauka ba. Don wata in aka tafke ta da darbejiya da wannan ruwan zafin sai asibiti. Domin mu yanzu mun kwaɗayayyu ne mu. Abincin da muke ci ga stati, ga chemical, kifin gwangwani, madarar gwangwani, kan duk wani abu na chemical mu muke sha. So saboda haka ba wai laifinsu muke gani ba. Amma a yanzu shawarar da muke bayarwa, duk talaucin mutum zaka ga idan aka yi haihuwa, wannan icen da ake saukewa ko a yi ta siyowa na 40, sai an yi kwana 40 ana wanka. To da Allah ka cire kuɗin nan na kwana 7 da za ta yi daga farkon haihuwa zuwa suna, kowace rana kai wannan haɗin. Wannan shi ake kira da haɗin mai jego. Na farko, abubuwa guda huɗu za ku samu: kanumfari, masoro, tafarnuwa, citta. Sai a dake su su zama gari. Ranar farko da haihuwa sai ka siyo kan tinkiya, a babbake shi, a kankare shi, a wanke shi, a daddatsa shi, a sa shi a tukunya. Sai a ɗauko waɗannan abubuwa da lissafa guda huɗu a watsa. A ɗauko daddawar kalwa guda biyu ko uku, ya danganta ga girmanta, a daddaka a watsa. A samo alayyaho, a wanke shi, a yayyanka shi da shi da ɗanyen albasa a watsa. A ɗauko manja, ba man gyaɗa ba, a zuba. A ɗauko duk wani kayan yaji in za a yi farfesu da ake yi, tattasai ne, tarugu, waye, a zuba. A ɗora shi bisa wuta, a kau da kai, a bashi kamar awa 2. Wannan ka gama. A zo a samu ƙatuwar langa ko faranti, a juye mata, a bata baya, a yi mata wannan kwana 4. Duk wani jini da yake cikin jikinta, duk wani rashin kuzari da yake cikin jikinta, duk wani sanyi da yake cikin jininta, duk za ta fitar da shi cikin yarda Allah, albarkacin farfesun kan tinkiya. Wannan haɗin da Allah a yi mata shi kwana 4. Kwana 3 na ƙarshe a samu kaza ta Hausa, ba agric ba, ita ma a daddatsa ta, a yi mata irin wannan haɗin da na faɗa, da kanumfari da masoro da citta da tafarnuwa da sauran waɗancan kayayyakin da na lissafa. Wallahi za ka ganta gar. Duk wannan jinin da ake cewa yana daskarewa, shi yasa ake musu ruwan zafi, duk zai fice. Da Allah ku gwada. Da daddaren kana da hali, ban ce dole ba, abinci in za ta ci, shinkafa ne ko taliya ne ko wani abu, in an dafa shi ma a sa ganye cikin nau'ika guda uku: latas ko alayyaho ko zogale ko wannan katon me yake da suna, wannan kabeji. A sa ganyen ya fi abincin yawa, ta ci da daddare. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa aka yi mata wannan tsawon sati guda, wallahi ba ta buƙatar wankan jego. Wankan jegon nan ba ta buƙatar shi. Duk abin da wankan jegon nan zai ba da, wannan haɗin da na baku zai. Idan da hali da rana a samu tuffa, tuffa apple wara uku, A yi blending ɗinsu, a markaɗe su, da rana a bata ta riƙa sha. Ka gama. Wannan haɗin ba wai sai masu kuɗi ba. Ana cewa sai a ce ai masu kuɗi kaza, a'a, ba masu kuɗi ba ne. Icen da za a je a riƙa siyowa ana dafa ruwa a kullum, a ce za a yi mata wankan kwana 40 fa ake ana wankan. To da Allah jaraba wannan. Allah Ubangiji ya shirya mana da matanmu, ya ba su lafiya, uwayen 'ya'yanmu, ya musu albarka, ka yafe musu kurakuransu domin suna laifi, amma kuma ga abin arziki suna ta suntumo mana 'ya'ya sutun sutun. Allah ya muku albarka.